The Honorable Grand Kadi, ably represented by Honorable Kadi Mustafa Saulawa, the Royal Highnesses, the Emir of Hadejia, Sarkin Hadejia, Allah ƙara wa Sarki lafiya, Your Royal Highness, the Emir of Tikau, the representatives of the Emirs of Katsina, Daura, Kazaure, Gumel, Dutse, and Potiskum, ably represented, the chairman of the National Association of Zakat and Waqf Organizations in Nigeria, who is equally the vice chair of the World Organization, the representative of the Honorable Minister of Education, ably represented by Special Advisor, the Chief of Staff, the host, the chairman, executive chairman of the Zakat and Waqf Board in Katsina State, other chairmen from various states in charge of Zakat and Waqf boards, honorable members of the State Executive Council, honorable members of the House of Assembly here present, honorable chairman of local councils, the traditional rulers from the various emirates, particularly Katsina and Daura Emirate district heads, imams, ulamas, and heads of Islamic organizations from all over Nigeria, very distinguished invited guests, my dear colleagues, gentlemen of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. This very moment, Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, is a very historic moment for the Association of Zakat and Waqf in Nigeria. Is holding for the very first time in Katsina State, is hosting this very national conference whereby issues relating this important segment of our life is to be discussed, and namely Zakat and Waqf. It has happened in four states, and so across Nigeria, this is the fifth edition, and we are glad that you are the one hosting it and hosting it so honorably well. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, before we kickstart the program, I want to kindly crave your indulgence to invite the able representative of the Honorable Grand Kadi of the state, Honorable Kadi Mustafa Saulawa, to lead us in an opening prayer. Akramakallah, Bismillah.
Sallu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda muka taru nan, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Abinda aka sa gaba na tattara zakka ko kuma yin bayani kan yadda ake hidda zakka da masu cinta, to Allah ya ba da sa'a a yi abin da ake nema a wurin don a fahimce shi. Allah ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya zo. Fitintunu da muke fuskanta a ƙasar nan, Allah ya tausaya mana, ya kawo mana aminci. Allah ka gafarta mu waɗanda duk suka rigaye mu. Shugabanninmu, Allah ya masu riƙo, ya shige masu gaba, ya masu jagora, ya ba su ikon yin adalci. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yi masu biyayya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiud du'a. Amin. Subhanaka wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
So, Bismillah. Thank you, and thank you very much. Allah ya mana jagora. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, having said the opening prayer, it is now my honor and privilege to invite the co-host, if you like, the executive chairman of Zakat and Waqf, the executive chairman of Zakat and Waqf Board in Katsina State, our able, very amiable leader, Malam Dr. Sheikh Ahmad Abdullahi Filin Sanji, To welcome all the dignitaries that have come from far and wide across Nigeria to grace this memorable occasion. Akramakallah, the floor is yours. You're welcome.
Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, fa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika asbahna wa bika numsi wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Amma ba'du, alhamdulillahi ala ihsanihi, nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa shafi'ana Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ad-da'i ila ridwani, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ali baitihi wa awani. Bayan gaisuwa da fata alkhairi, mai girma kuma abin girmamawa, mai girma gwamnan jihar Katsina, jagora na gari abin koyi kuma mai kishin al'ummar jiharsa, Malam Dikko Umar Radda, PhD, CON, mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Faruk Lawal Jobe, HCB, mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Katsina, Malam Nasiru Yahaya Daura, wanda ya samu wakilcin shugaban kwamitin addinin Musulunci, Malam Umar Ali Bindawa, mai martaba Sarkin Musulmi na tarayyar Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, kuma shugaban addini na ƙasa, kuma babban uba na gamayyar ƙungiyoyin zakka da waƙafi na Najeriya, wanda ya samu wakilcin mai martaba Sarkin Haɗeja, mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman, CFR, wanda ya samu wakilcin mai girma Ƙauran Katsina, Hakimin Rimi, mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Faruk Umar Faruk, CON, wanda Galadiman Daura ya wakilta, mai martaba Sarkin Haɗeja, Alhaji Muhammadu Abubakar Maje Haruna, wato a karo na biyu, wanda ya zo da kanshi, wato tuta ta wakilci tuta. Allah ya saka da alkhairi. Sai mai martaba Sarkin Tikau Mai Alhaji Abubakar Muhammad Ibn Grema, sai wakilan masu martaba sarakunan Dutse da Kazaure, sa'i da ya wakilci Sarkin Dutse, wato sa'in Dutse kuma alaramma, sai kuma Sarkin Kazaure wanda Makaman Kazaure ya wakilce shi, sannan kuma sai wakilin Sarkin Potiskum wanda sarkin malamai na Potiskum ya wakilta, mai girma shugaban hukumar zakka da waƙafi na Najeriya, AZAWON, kuma lokaci guda shugaban hukumar zakka da waƙafi na Sokoto, lokaci ɗaya kuma mataimakin shugaban zakka da waƙafi na duniya, Injiniya Muhammad Lawal Maidoki, 'yan majalisar dokoki, shugabannin zartarwa na jihar Katsina, hakimai masu daraja, shugabannin gundumomi, shugabannin gudanarwa, wato board members na hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina, ma'aikatan hukumar zakka da waƙafi ta jiha, shugabannin ƙungiyoyin zakka da waƙafi na tarayyar Najeriya gaba ɗaya, AZAWON, wakilan gundumomin zakka da waƙafi Da kuma wakilan Waqf Ambassadors na jihar Katsina, masu girma malaman addini, masu wa'azi, masu shiryarwa zuwa ga ayyukan zakka da waƙafi da sauran ayyuka na addini da suka lazimce mu, manya-manyan baƙi masu daraja daga ƙasashen ƙetare, musamman maƙwabciyar ƙasarmu Jamhuriyar Nijar. Mun samu wakilci na jama'a masu dama da gare su, da kuma maƙotanmu Jamhuriyar Kamaru, su ma an samu wakilci na hukumomin zakka da waƙafi, da ƙasashe wanda muke zumunci da su a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya, da kuma mahalarta wannan taron gagarumi, maza da mata. Ina miƙa muku gaisuwa ta musamman tare da nuna matuƙar farin ciki da godiya bisa samun wannan dama ta haɗuwa a wannan muhimmin lokaci. Na ƙara jaddada muku gaisuwa ta Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka nan, 'yan uwa masu albarka, muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, muna ƙara ƙasƙantar da kawunanmu da zukatanmu gare shi saboda iko da dama da ya bamu na halartar wannan gagarumin taro na tsaida fila ta uku a cikin filolin Musulunci, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata cewa an gina Musulunci akan abubuwa guda biyar: shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, tsaida sallah, sai ya ce kuma ba da zakka, sai azumin watan Ramadan, sai hajji ga wanda Allah ya ba shi iko. Hakika Musulunci baya tsayawa sai da wannan filoli guda biyar. Kuma alhamdulillahi, duk tsawon lokacin da ake ciki, tsayuwar filolin nan guda biyar dai bai samu ba. Ana yin zakka kam a cikin jihar Katsina, amma dai ba a girka ta ba irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki da manzo suka ce a yi. Wannan karon ne da haziƙanci irin na mai girma gwamna aka hukumantar da ita, kuma aka ba da dama a aiwatar da ita yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a aiwatar. Ina farin ciki sanar da al'umma cewa a cikin wannan hukuma, wato ta kafu a cikin shekara ta 2023, kuma ta samu nasarori a fannoni da dama. Daga cikin nasarorin kuma akwai kwamitoci na zakka wanda wannan hukuma ta samu nasarar kafawa, wato a kowace gunduma daga cikin gundumomin da muke da su a cikin jihar Katsina, kamar kimanin guda 70, muna da wakilai guda takwas takwas. Sannan kuma da jakadu na zakka wanda suke da suna Waqf Ambassadors, a jakadu na waƙafi wanda suke da suna Waqf Ambassadors guda 20-20 kowace gunduma, duka a faɗin jihar Katsina. Wannan ya bayar da dama mai yawa, yawan kuma mai yawa, wajen tattara zakka da kuma yin rijistar waƙafi wanda al'umma suka gabatar daga jama'a daban-daban. A shekara ta 2024, hukumar zakka ta jihar Katsina ta samu nasarar tattara zakka ta hatsi wadda ta kai kimanin buhuna 80,819. Masu ƙiyasin jimlar kuɗi sun ƙiyasta wannan a kuɗi cewa ya kai biliyan 4 da miliyan 787 da dubu 910 da naira 150, da kuma zakka ta kuɗi wadda ita ma ta kai kimanin darajar miliyan 73 da 900 da dubu 945 da naira 121, wanda aka samu nasarar rarraba ta a cikin adalci ga mabukata marasa galihu, marayu da sauran wanda suka cancanta a cikin al'ummominmu da suka dace da karɓar zakka bisa koyarwar addinin Musulunci. Wanda suka amfana da wannan sun kai kimanin mutum 26,900 da mutum 962. Haka zalika, hukumar ta samu ci gaba wajen wayar da kan al'umma kan muhimmancin zakka da waƙafi da kuma tabbatar da gaskiya da riƙon amana a cikin ƙa'idojin da suka kafa hukumar zakka da waƙafi na karɓar zakka daga mawadata a kuma ba da ita zuwa ga mabukata, Da kuma zaburar da mutane waɗanda su ba su samu sukunin tattara dukiya da mallakar ta ba da har ta kai a fitar da zakka, ya zama alkhairin bai tsere musu ba. Allah Maɗaukin Sarki ya sunanta musu waƙafi. A wannan dama ina so in yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Katsina da kuma mutanen ƙasa baki ɗaya da ma maƙotanmu da suka kawo mana baici a cikin wannan taro namu na hukumar zakka da waƙafi na ƙasa a wannan jiha, cewa haƙiƙa gwamnatoci a duniya sun kamanta abubuwa na yadda za a magance talauci a cikin ƙasa da tsakankanin al'umma. Hakanan gwamnatoci a cikin wannan ƙasa su ma sun yi bakin ƙoƙarinsu kafa hukumomi irin su SAF da makamantansu da daɗewa. An yi hukumomi sun fi 20 wanda ake ganin za a iya magance talauci da zaman banza da abin da ya kama da rashin doka a cikin ƙasa wanda talauci ke haddasawa. To duka abubuwan nan in an ci nasara ma dai ba yadda ake so ba. Ina kira, me zai hana a sake dawowa a kwatanta abin da Allah Maɗaukin Sarki ya bamu a kan shi na zakka da waƙafi? Ina so in tuna mana sadda Bature ya zo ƙasar Hausa da ya so ya karya daular Usmaniya, abin da ya fara yi shine wato karya hukumar Hizba, wadda da gare ta ne sarkin musulmi yake ɗaukar mayaƙa a huskanci abokan gaba, ya karya hukumar Baitul Mal wa Tamwil na karɓar zakka da waƙafi da taimakon da mutane suke bayarwa a samu daula ta yi arziki. A cikin shekaru 4 Bature ya yi iyaka can wajen Fatakwal yana aiko da makida har sai da ya karya daular Usmaniya ta hanyar cire wannan mataimaka gigga guda biyu, ya mai da abin da yake ba daga Allah ba ne ba, ba daga manzon shi ba ne ba, ra'ayinsu ne. Mu dawo ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana, mu jarraba wannan hanyoyi guda biyu na zakka da waƙafi, insha Allahu ta'ala za a yi maganin talauci, za a yi maganin zaman kashe wando, kuma hukumomi za su ƙarfafa, saboda abin da Allah ke sawa na albarka a cikin abin da aka tattara na zakka, akwai albarka Allah a ciki bayan kasancewar ta dukiya. Sannan a cikin waƙafi akwai albarka Allah, don shi ya ce a yi an yi, bayan kasancewar ta dukiya ce ake tarawa. Haka kuma hukumar ta samu nasarorin gyara makabartu tare da haɓaka su zuwa mataki na zamani. Wannan kuma ya samu ne sakamakon irin jajircewa mai girma gwamna da kuma ƙaunar shi da son shiga ayyuka na alkhairi irin waɗannan, ya samar da wata hanya da hukumar zakka take samun ɗan kuɗin shiga ana wannan ayyuka, da ƙudurin in Allah ya yarda duka makabartun da ke akwai jihar Katsina sai an inganta su, an kyautata su yadda ya kamata, a sannu a hankali insha Allah. Kuma daidai wannan gaba ina ƙara kira ga dukkan mahalarta taron nan da wanda wannan bayani zai kai mashi, cewa mutum ya yi tsaye ya makansa gata a duniya. Babu abin da za ka yi makanka na gata kamar a ce kamin ka ba wannan duniya ka yi waƙafi. Waƙafin nan kana cikin kabari lada za ta riƙa kai maka. Duk abin da aka motsa na alkhairi cikin waƙafin nan, lalle haƙiƙa Allah zai baka lada. Don haka makabartunmu suna buƙatuwa zuwa ga waƙafin al'umma. A kafa wato waƙufa da za su taimaka wa makabartun nan ana gudanar da su yadda ya kamata cikin tsafta da kuma kiyayewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ba za ta gushe cikin musiba ba da bala'i muddin kabarin musulmi yana bulewa ya buɗe, warin jikinsa na fita. Wannan na kafe sama ta bar ruwa, wannan na sa saɓani a tsakanin al'ummomi, a yi ta fitina. Yadda kawo muka watsar da sha'anin makabartu, ƙila ta yiwu ma ko shi ne abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kama mu da shi, da za mu mai da hankali a ci gaba da kula da makabartun nan, kowace gunduma, kowane gari, kowane yanki, lalle haƙiƙa za a samu yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kafa waƙafi, mu sa waƙafi a cikin wannan, kamar yadda bayani ya gabata wajen waƙaf ambassadors namu da suka zo, cewa su mai da hankali, insha Allah tsarin mu zai focusing al'amarin makabartu. Sannan jama'a a mai da hankali cikin sa waƙafi a makarantunmu na allo ga almajiranmu masu neman ilimin addini, masu neman Alƙur'ani, a taimaka masu, a sa waƙufa ko ina su babbara, a sa waƙafi na gidajen marayu a kowace anguwa, a kowace gunduma, a kowace local government, ya zama akwai gidaje uku, huɗu, biyar, bakwai, 10 na waƙafi wanda zai sa mu taimaka ma 'yan uwanmu masu rauni.
Allah Maɗaukakin Sarki yana son mutane masu taimakon masu rauni. Wannan haƙiƙa, wato jajircewa mai girma gwamna ya sa an kafa ɗan ba na wannan, kuma abubuwa insha Allahu ta'ala suna tafiya yadda ya kamata bisa taimakon Allah. Ina kuma amfani da wannan dama wajen miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna saboda wannan kulawa da damuwa da ya bada ga wannan hukuma da dama can yana son ta, yana ƙauna abubuwa masu alaƙa da addini. Don haka ne ya samar da Hizban nan, ya kuma samar da hukumar zakka da waƙafi take tafiyar da abubuwan da dama can daular Usmaniya take tafiyarwa. Ba shakka numfarfashi na rayuwa ya dawo ga al'ummar musulmi da musulunci sakamakon samuwar wannan hukumomi guda biyu. Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkan mataimakansa Allah ya saka masu da alkhairi. Masu bashi shawara akan abubuwa na ƙwarai na nagarta irin wannan, Allah ya saka masu da alkhairi. Hukumar zakka da waƙafi tana miƙa kyakkyawar godiya kuma ga muƙarraban mai girma gwamna wanda suke ƙara taimakawa, suke ƙara ƙarfafa shi idan ya nufi ayyuka na alkhairi irin wa'annan. Hakanan kuma ina gode wa ma'aikatan hukumar ta zakka da waƙafi, ina gode wa addini, ina gode ma shugaban addinai da hakimai da malamai iyayenmu da dukkan masu ruwa da tsaki da suka ba da gudunmuwa a wajen ginin wannan hukuma da kuma ganin wannan ayyuka sun samu nasara. A ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya miƙo hannun agaji ga shugabanninmu, ya taimaka musu, ya kuma ƙarfafi zukatansu. Allah ya riƙo da hannuwansu a cikin abin da yake so kuma ya yarda. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana su darjewa, ya ƙara musu albarka, don albarkar su albarkar mu ce. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su abokan shawara na ƙwarai wanda idan sun manta su tuna musu, in kuma sun kuskure su gyara masu kuskuren, don kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukan ɗan adam mai kuskure ne, mafi alkhairin mai kuskure mai gyaran kuskure in yayi. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah al-azim al-jalil wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, that has been a wonderful speech by the Executive Chairman of the Katsina State Zakat and Waqaf Board, Dr. Ahmad Musa Filin Samji. Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State, Malam Dikko Umaru Radda, PhD, CON, all distinguished personalities, especially their highnesses and other respected personalities here. My work has been made easy by the first two speakers who have done all the protocols for us, and I stand on the existing protocols, as we say here in Nigeria. In his speech, what is very important is the fact that the executive governor of Katsina State is very much ready and dedicated and committed towards supporting anything that has to do with Zakat and Waqf in the state. Having a board that is strong and strengthened and supported, giving all the necessary political will, choosing competent persons to head the board and giving them all that they need in terms of freedom to make the right choice in the way they manage the affairs of the board. We have heard from the speech that in 2024 alone, they were able to generate zakat far, I mean, worth more than 5 billion, because in terms of agricultural produce, it was 4 point something billion, and cash zakah was over 700 million. This, of course, is a giant stride, and I'm sure, inshallah, for this year, we are not expecting anything to do with the law of diminishing returns. What we expect is a law of marginal Increase in the collection of zakah in the state. He thanked His Excellency and he thanked the religious affairs and all people giving the support towards the success of the board. We will now move to another very important assignment, I mean program on our agenda, which has to do with the Association of Zakat and Waqf Operators in Nigeria. Your Excellency, with your permission, the chairman of Zakat and Association of Zakat and Waqf Operators of Nigeria has requested that it's important we watch a 2 or 3 minutes video that tells us about the Association of Zakat and Waqf Operators in Nigeria and how this conference started in 2021 in Al Istiqama University in Kano, and then in 2022 in Kaduna at the headquarters of JNI, and 2023 in Dutse, and 2024 in Hadejia, and now in Katsina. I hope the people with the video are ready to share with us so that we become educated, well educated about this very, very important association. As we know, we will also need the voice, please. This is the second in Kaduna. In Kaduna, two presentations were made by Dr. Abdullahi Shuaib. In Istiqama, it was Professor Dogarawa. In the third AZAWON conference, it was Alhamdulillah, this is the trajectory of the National Conference. Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State, Your Eminence, the Sultan of Sokoto and Amirul Mu'minin, ably represented by His Highness, the Emir of Hadejia. Here we are in Katsina witnessing the fifth conference of AZAWON. Your Excellency, our next program is, the next item on our program is to listen to the former national president of the Muslim Student Society of Nigeria, former national president of the National Association of Muslim Youth Organizations, NACOMYO, the current president of the Da'wah Coordination Council of Nigeria, a member of the Central Council of Jama'atu Nasril Islam, a member of the Expanded General Purpose Committee of the Nigeria Supreme Council for Islamic Affairs, the Executive Chairman of the Sokoto State Zakat and Waqf Agency, and of course, the number one of Zakat and Waqf in West Africa, who is the 2IC, the second in command, in charge of West Africa at the World Zakat and Waqf Forum, the Sadaukin Sokoto, the indefatigable chairman of our organization, the engine behind this very important organization, Malam Engineer Sheikh Muhammad Lawal Maidoki, Sadaukin Sokoto.
Your Excellency, the Deputy Governor, I mean Your Excellency the Governor, and the Deputy Governor, and the representative of His Eminence the Sultan of Sokoto, permit me to stand on the existing protocol. Brother Dr. Ahmad has done it all for me and because of your precious time. I also want your permission to speak in English because of the people of Kano, Lagos, Kwara, Ogun, Osun, Rivers. I think the Kaduna people will agree with me. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. With the permission of His Excellency, I have skipped the protocol by standing on the already established protocol. I am deeply honored to stand before you today as the acting national chairman of the Associations of Zakah and Waqf Operators in Nigeria, AZAWON, and warmly join my brother, Dr. Ahmad, to welcome you once again to the historic fifth annual AZAWON conference here in Katsina, the home of hospitality. The theme of the conference is indeed harnessing Islamic social justice and the policy innovation for inclusive development in Nigeria. It is not only timely, but urgent. It speaks directly to the hearts of our collective mission of transforming faith-based instruments into engines of social justice, economic empowerment, and sustainable national development. Our previous consecutive conferences held in Kano State, Kaduna State, Dutse and Hadejia in Jigawa State, as you have just seen, has laid a solid foundation by promoting best practices in Zakat and Waqf administration across Nigeria. Today, we are building on that gain. Your Excellency, Your Eminence, Nigeria, our beloved country, is blessed with abundant human and natural resources. Yet, despite these blessings, we continue to grapple with the serious socio-economic challenges, including poverty, inequality, and unemployment. Recent data indicate that over 133 million Nigerians are multidimensionally poor, according to the National Bureau of Statistics, while youth unemployment exceeds 30%. Many rural communities still lack access to quality education, healthcare, and financial services. These are just statistics. These are not just statistics. They represent real people and families struggling for dignity and community yearning for hope. Your Excellency, Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Al-Ma'arij, chapter 70, verse 24 to 25 said, وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. And in their wealth, there is a known right for the needy and for the deprived. Therefore, this divine injunction is a clarion call to all of us. The benefit of upholding Islamic social justice or Islamic finance, which is particularly Zakat and Waqf in this case, as well as Sadaqah, offers a comprehensive faith-driven response to poverty and inequality. Globally, Your Excellency, the potential of Zakah is estimated to over 300 billion, while that of Waqf to over a trillion billion. I mean, over a trillion. Alhamdulillah, a decade ago, when AZAWON was established, there was little formal structure or data on organized Zakat, Waqf, and Sadaqah collection in Nigeria. Your Excellency, Your Eminence, today, Alhamdulillah, through the collection of Zakat, and in particular Zakat from various stakeholders who are members of AZAWON, we have recorded over 10 billion naira collection across the country. While on Waqf, we have recorded over 3.7 billion naira collection. And on Sadaqah alone, we have recorded 465 million across Nigeria collected and distributed to the needy. This achievement is unprecedented in Nigeria and indeed across the West African subcontinent. Therefore, Zakat, one of the five pillars of Islam, is not mere charity. It is a right of the poor and a cornerstone of social justice. When properly institutionalized, Zakat in Nigeria can mobilize hundreds of billions of naira annually, as demonstrated so far, to support education, to support healthcare, to support micro and small enterprises, and direct poverty alleviation programs, among many others. Through effective management, we believe Zakat can provide both immediate and long-term empowerment. On the other hand, Your Excellencies, Your Eminence, Waqf representative or Waqf represent an instrument of sustainable intergenerational development through endowment. Waqf can fund schools, hospitals, housing schemes, agricultural ventures, and other income-generating projects that benefit communities Both Muslims and non-Muslims, and including animals. Countries such as Malaysia, Indonesia, Turkey, Pakistan, and Bangladesh have successfully leveraged Waqf to finance affordable housing, healthcare infrastructure, and social enterprise. Nigeria can replicate and even improve upon these models to serve the present and future generations, including solving the Almajiri begging phenomenon, which has become a serious concern to all of us. Your Excellency, Waqf is the answer to Almajiri begging phenomenon. To fully unlock the potentials and the transformative Zakat and Waqf in Nigeria, we therefore call for strong collaboration among AZAWON members. The journey has just begun, and you have no time to rest. All stakeholders to move the sector to the next level is a non-negotiable journey. Adoption of global best practices with strict accountability and transparency in Zakat and Waqf management is also non-negotiable. Advocacy for supportive policies, including the establishment of a national Waqf framework, is what we yearn for the support of our leaders. We need massive public awareness and sensitization by all and sundry. We need to encourage eligible Muslims who met the Nisab to channel their zakat through accredited AZAWON member organization for effective and suitable, equitable distribution. At this juncture, we commend Alhaji Aliko Dangote for sacrificing or donating 25% of his wealth, even if the journey, unavoidable journey arrived. He has done that to the foundation, and we wish that will benefit the Nigerian community. And we call on others to follow Aliko Dangote's example. That is really a giving back policy that everyone should imbibe. AZAWON has recorded remarkable progress in awareness creation, capacity building, and stakeholders collaboration. We have facilitated partnership with financial institutions, supported state-level initiatives, and organized extensive capacity buildings, as we have done for Katsina State in the last 2-3 days. We have developed a collaboration strategy with Jama'atu Nasr al-Islam, JNI, to re-establish Zakah and Waqf Committee in all the Emirates across the country. AZAWON, at this juncture, let me thank His Eminence, the Sultan of Sokoto, and of course his representatives, and all other emirs, including that of Dutse and the Tikau who is here and inherited, supporting Zakat from their parents. May Allah subhanahu wa ta'ala accept what they have done. May Allah continue to guide them. This, of course, above from these trainings, we have also partnered for international study tours, which Katsina has been part of. And Alhamdulillah, we are on the verge of making serious and real networking between those countries and Katsina State to serve as a model for transforming our situation through Islamic social finance. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, our parents, at this juncture, we would like to further thank His Excellency the Governor, my colleague, Dr. Ahmad, thank him. That may be enough. But on behalf of all of us that came from far and near, including those who came from other countries, Your Excellency the Governor, we thank you once again. We thank you for what you have done to Zakah. You announced this very important issue when we are in Dutse.
Every one of us applauded your action, and you have matched your words with action. We have seen all what is mentioned here by Dr. Ahmad. We pray Allah subhanahu wa ta'ala to accept this from you, and you have demonstrated the visionary leadership as a strong commitment to Islamic social finance. May Allah reward you abundantly, and it is our prayer that you move to the next level of creating here in particular. They said, we will never be tired with asking you to do good. Your Excellency, on behalf of my colleagues, on behalf of all my colleagues, we learned you sent your deputy to Kuwait, and he engaged the Kuwait authority. I've been in Kuwait. Kuwait has Wizaratul Awqaf, and Kuwait has Amanatul Awqaf. We are requesting His Excellency to create a ministry or an agency for Awqaf development in Katsina. We shall join hands together with you and establish a model in Katsina for all states in Nigeria to follow. But I would like to know from my colleagues, are you ready to support this move? So if it is so, Your Excellency, whenever you are ready, we are ready to go with you irrespective of all the state we come from. And Katsina first before any other state, even if it is Kano. Our vision, Your Excellency, our vision is to imagine where we have a Nigeria where every eligible Muslim pays zakat through a transparent and accountable system, where Waqf endowments funds education, including the Almajiri, at all levels, funds hospitals, housings, and social infrastructure nationwide. Our vision, Your Excellency, is to see Islamic social finance effectively complementing your government and all other governments' efforts to eradicate poverty and promote inclusive development, love, and harmony among us. This vision is not a dream, Your Excellency. Rather, it is achievable when we decisively and collectively agree to work it out. We are making a modest contribution, all of us who have come here. Your Excellency, if time permits, probably after the conference, we have agreed to establish a solar power model of tailoring, Waqf tailoring center here in Katsina, which among us, we contributed money and we raised 5 million naira for that purpose. And Katsina State Zakat and Waqf provided us with the two venues for girls and for boys. And already we have bought the machines, and as soon as we are able to complete it before the end of this conference, we shall launch it as our own modest contribution to the development of what we are doing in Katsina State. May Allah accept. In conclusion, let us seize the opportunity to transform Zakah and Waqf from traditional charitable practices into strategic instruments for national development. Together, we can build a Nigeria where poverty is not destiny but history. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Yadul ulya khairun min yadis sufla." The upper hand is better than the lower hand. Let us empower our people in Nigeria to become the upper hand in becoming self-reliant, dignified, and prosperous. And with their support, we can achieve this in all our communities. With this, I beg your pardon, Your Excellency, the representative of His Eminence, all our distinguished brothers and sisters, the leaders who came from far and near, we thank you most sincerely. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.